الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan yammaci na Laraba, yau 16 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na 17 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikinsu a wannan wata mai albarka daga wannan masallaci na Khalid bin Walid. A yanzu muna nan cikin suratul Nisa, za mu tashi aya ta 147. Kafin nan akwai takarda da aka kawo masallaci na neman taimako na gidauniyar marayu ƙarƙashin Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda aka saba gabatarwa duk azumin watan Ramadan. Wannan azumin ma kamar da aka saba ana neman wannan taimako din. Saboda muna fata kowa zai ƙoƙari ya taimaka da gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Kasancewar an kawo takardar, ina ga zai kyau a ce a jinkirta neman taimakon zuwa gobe, saboda kowa ya san da neman taimakon kuma ya shirin taimakawa. Duk lokacin da aka zo ana neman taimako, to kuma wata dama ce ake tallata ma ta ƙara bunƙasa ainihin guzurinka na lahira. To kada ka bari wannan damar ta wuce ba tare da kayi wani motsi ba, ko ya yake. Allah ba mu ikon taimakawa. Sai wannan bayan sallama da gaisuwa da addu'a, yana tambaya game da mutumin da ya zo zai sallar isha'i sai ya samu an gama sallar, to sai ya samu ana tarawihi. Shi ne ke tambaya zai iya bin sallar tarawihi da niyya ta isha'i? Shi yana isha'i, su kuma suna tarawihi. Wannan matsala ce wadda yake malamai sun samu saɓani a kai akan maganganu guda biyu. Magana ta farko suna cewa sharaɗi ne a samu dacewa tsakanin niyya ta liman da niyya ta mamu. Dole ne a samu dacewa wajen niyya. Idan liman yana sallar farilla ne, to mamu shi ma ya zama farillan yake. A farillan ma idan liman yana azahar ne, to mamu shi ma ya zama azahar yake, illa asar ne da asar. Suka ce ba bai halatta a samu saɓani, kai kana sallah limamin ka kuma wata sallah yake daban wanda ba irin taka ba. Da ce wannan bai halatta. Wannan shine ra'ayin Malikiya da wasu daga cikin malaman. Amma wasu suka ce babu laifi dan an samu saɓani tsakanin niyya ta liman da ta mamu, domin innamal a'malu binniyat. Kuma suka ƙoƙarin kafa hujja da hadisin Mu'az bin Jabal wanda yake yana yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah ta isha'i.
Bayan an gama sallar isha'i sai ya tafi unguwarsu kuma ya musu limanci. Kuma ba a yin sallar farilla ɗaya sau biyu. Akwai hadisi ma da ya hana haka, ya sallar farilla ɗaya sau biyu da niyyar kowace farilla ce. To sai malamai suka ce ko shakka babu sallar shi ta farko da ya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin Annabi ita ce farilla. To sallar da ya je musu ta zama nafila kenan. To kaga shi yana nafila, su kuma suna mene? Suna farilla. Kuma a zamanin annabi aka yi, kuma annabi ya san ana haka. Dan har ma sai da aka kawo karansa cewa yana tsawaita sallah. Manzala ce ya sassauta. To da wannan hadisin ne wasu ke ganin babu laifi dan an samu saɓani tsakanin niyyar liman da niyyar mamu, in dai jinsin sallar iri ɗaya ne, yanayin sallar. To idan mutum ya zo ya samu ana isha'i ana tarar tarawihi, zai yi raka'a biyu. Idan liman ya sallame, shi kuma sai ya tashi ya kawo raka'a biyu. Wallahu a'lam. Na'am, sai Allah ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum. Me Allah zai yi da yi muku azaba? Yi muku azaba ba wani amfani da zai jawo ma Allah, babu kuma wani cuta da zai tunkuɗe ma Allah. Kuma Allah baya neman amfani ta hanyar yi ma azaba, bai kuma tunkuɗe cuta ta hanyar yi ma azaba, kamar yadda sauran sarakunan duniya suke. Allah ya wadatu da ainihin jawo ma kansa amfani ko tunkuɗe ma kansa cuta. Azabar kafircin mutane shi ke wajabta azaba. Kafircewa da mutane suka yi shi yake wajabta musu azaba, ba dan Allah yana buƙatar ya yi azabar ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, me Allah zai da yi muku azaba in shakartum wa amantum, idan kun gode kuma kun yi imani. Sai gabatar da godiya akan imani. Duk da imani a iya cewa in an kalle shi kowanne a iya cewa imani ya fi ainihin zurfin ma'ana da kuma falala fiye da godiya. Amma sai aka gabatar da godiya akan imani, domin godiya shine tsani zuwa ga imani. Idan mutum bai yi imani ba, to zai iya samun imani ta hanyar godiya, domin zai dubi irin ababen arzikin da suke tattare da shi, irin ni'imomi da Allah ya ba su. Ɗan adam ko da yaushe cikin ni'ima yake, ta gabansa da bayansa da ƙasansa da samansa. Duk inda ɗan adam ya waiga ko ya murgina, to za ka samu yana waigawa ne, yana jujjuyawa cikin ni'imomin Allah. Wasu ni'imomin ba su tafi ba, wasu za su zo, wasu ma ba su tafiya. To idan mutum ya tunani ya tabbatar da cewa ni'imomin nan fa ba shi ya ba kanshi ba, to waye ba shi? To sai fara ƙoƙarin sanin waye ya ba su ni'imomin. Wai da na gani da ido, waye ba ni idan? Da na ga ina iya numfashi, waye ba ni damar numfashin? Iskar da nake shaƙa, waye halicce ta? Ruwan da nake sha, waye samar da shi? To shi wannan shi ake ce ma mulahazatul minna, hararo irin ababen arzikin da Allah ya ma ɗan adam. To wannan zai wajabta a hankali sai mutum ya dinga gane waye mahaliccinsa, waye ma kaza Allah, waye halicce ka Allah. To bayan ya halicce ka, waye ke baka lafiya Allah. To ta haka sai bawa ya san Allah subhanahu wata'ala. To idan ya san Allah, to sai ya imani da shi. Idan ya ci gaba da hararo ni'imomin Allah, sai ya ji ma yana son Allah. Ba abin da yake sa bawa ya je yana son Allah kaman yawan tintintini Game da ni'imomin da Allah ya mai. Domin ɗan adam an gina shi, an halicce shi akan san wanda ya kyautata masa. Fal insanu abdul ihsan, ɗan adam bawa ne na kyautatawa. Duk wanda yake kyautata ma, zaka ga kana son shi. Ko da da baka son shi, idan yana baka, ya ƙara baka, ya ƙara baka, sai ka ji kana son shi. Haka manzo Allah ya ma wasu mutane. Da duk duniya ba wanda suke ƙi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya dinga ba su kyauta, ya dinga ba su kyauta, su da kansu suka ce bai gushe ba yana ba mu, sai da muka ji duk duniya ba wanda muke so kamar sa. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, fa talama sta'bada al-insana ihsan. Ka kyautata wa mutane, zaka bautar da zuciyarsu, za su ji suna son ka. Da yawa kyautatawa yakan bautar da mutum. To duk duniya ko ba wanda ya kyautata ma kamar Allah subhanahu wata'ala. To idan in dai kana hararo irin ababen arzikin da Allah ya ma, to ko shakka babu dole ka yadda da shi, ka yi imani da shi, kuma dole ka ji kana son shi, kuma in kana son shi dole ka mai biyayya. Wannan yake nuna cewa godiya ga Allah ibada ce mai girma. Shi yasa rashin godiya kafircewa ne. Malamai suna cewa godiya yana da matakai guda huɗu, wasu kuma su ce matakai guda uku. Mataki na farko, mulahazatun ni'ima, hararo ni'imar. Ma'anar hararo ni'imar, ka yadda cewa abu kaza ni'ima ne. Domin mafi yawancinmu idan ana maganar ni'ima, mukan tsallake ni'imomi masu yawa mu tafi zuwa ga ni'ima ta kuɗi. Muna ganin ita ce kawai ni'ima. Wannan kuskure ne mai girma. Kuɗi, idan ana maganar ni'ima, to kuɗi ni'ima ce ma wadda take ƙarama ce in ka duba wasu ni'imomin. To ka hararo cewa abubuwan da kake ganin ba ni'ima ba ne, ni'ima ne, sun fi muhimmanci a gurinka fiye da abin da kake ɗauka shine ni'ima. Ka san mutane sun fi ɗaukar keɓantacciyar ni'ima a matsayin ni'ima fiye da gamammiyar ni'ima. Gamammiyar ni'ima kuma ta fi muhimmanci fiye da keɓantacciyar ni'ima. Keɓantacciyar ni'ima kamar ni'ima ta kuɗi, kaga wannan keɓantacciya ce saboda ba kowa ke da kuɗi ba. Kamar ni'ima ta mulki, ni'ima ce keɓantacciya don ba kowa ke da mulki ba. Mutane sun fi ganin wannan a matsayin ni'ima. Amma gamammiyar ni'ima kamar ni'ima ta halitta, ni'ima ce ko? In ba halicce ka ba, ina magana kuɗi? Ka kaddara cewa sai ka biya za a halicce ka, nawa za ka biya? Ina ga da yanzu ba mu zo duniya ba ko? To baka zo duniya ma ballantana ka biya. Ko kuma kaddara cewa idan an yi aure da mata da miji, in suna son su samu dahiri su siya. Ka san ko dan adam da siyan shi ake, da sai ya fi mota tsada. Ko ba zai fi mota ba? Zai fi mota tsada. To amma sai Allah yake ba mu 'ya'ya kyauta. Yasa da za ka yi lissafi tsakanin gidajen da yake akwai motoci da gidajen da babu motoci na hawa, wanne fi yawa? Gidajen da babu motoci ko? Me yasa? Saboda mota akwai tsada. Sai ka yi zaka gida 10 ko 20 ma ba mota a gidan. Saboda har yanzu ba a gama mata abinci ba, ina za a siya mota? Ana ta abin da ciki zai ci, wake ta mota? Kuma ba wanda bai san mota. To amma me yasa ba a mallaka mota? Saboda tsadarta. Amma za ka irga gida 100 babu gidan da ba yara, ko ina da yara a cike, amma ana ganin sun yawa a rage haihuwa ko? Me yasa kowane gida da yara amma ba kowane gida akwai mota ba? Saboda yara kyauta Allah ke ba da su, mota kuma sai an siya. To da a ce yaran su ma siya ake yi, wallahi wani sai ya shekara 20 da aure sannan ya samu da ƙyar ya sai yaro ɗaya ko? Shikenan kuma ba ƙari. Amma sai ga mutum da yara huɗu, yara biyar, yara shida, bai da ko sisi, amma saboda kyauta Allah yake ba da su. To wannan ni'imar ta a samar da mutum kyauta ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ita ce ake ce ma ni'matul ijad, ni'imar a samar da kai. To wani bai ganin cewa dan an samar da shi ni'ima ne, shi tunda da bai da kuɗi to shi bai cikin ni'ima. Shi yasa bisa kaddarawa abinda zaka gane haka, Rayuwa ta fi komai tsada. Allah kiyaye mu. Duk sanda aka kama mutum aka ce a kawo kuɗin fansa, za ga ko nawa aka ce a kawo, in dai akwai ana bayarwa ko? Ko cewa suka yi a ba da miliyan 100, wallahi in dai akwai za a bayar. Ashe samuwarka ta fi miliyan 100 kima. To kaga Allah ya ma abun arzikin da ya fi miliyan 100, shine ya samar da kai, ya halicce ka kyauta ba ko sisi. Ni'matul ijad kenan. Sai ni'ima ta bayan an samar da kai din kuma sai aka shirya ka ka shiryu, ni'matul i'dad. Allah bai samar da kai kamar yadda dutse yake ba. Dutse bai ji, baya gani, baya tunani, bai da hankali, bai cin abinci, bai shan ruwa, baya bacci. A sai shirya ka, ka shiryu, komai ya ji. Ga idanka tangararan, ga kunnanka yana ji tangararan, ga harshe, ga baki, ga haƙora, ga tunani, ga ƙafafuwa, ga hannaye, komai, kowace gaba ɗaya inda kuɗi za a mata nawa za ka biya? Miliyoyi za ka biya. Kaga wannan ita ma ni'ima ce. Sannan ya ni'matul imdad, kuma kullun Allah ƙara ma yake, kullun ƙara ma yake. To wannan ni'ima ce amma kowa Allah ya ba, mafi yawancin mutane Allah ya ba su. To wasu mutanen ba su hararo wannan a matsayin ni'ima, su keɓantacciyar ni'ima suke kallo. Yasa malamai suka ce mataki na farko na godiya shine mulahazatun ni'ima. Ka hararo ni'imomin suna da yawa, ni'imar ido, ni'imar ji, ni'imar gani, ka dinga hararo su a matsayin ni'ima. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu sai at-tahaddathu biha, al-i'tirafu biha batinan, sai ka i'tirafi, kai da cewa wannan fa daga Allah take. Kada ka karkatar da ni'imar zuwa ga wani. Wannan kafirci ne. Allah ya baka abu ka gode ma wani wanda ba shi ya baka ba. Ka yadda cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk abin da ke tattare da kai na ni'iman to daga Allah ne. Kada ka kuskura ka jingina wani abu alkhairi da Allah ya ma zuwa ga wani. Wasu su ce a ai ɗabi'a ce, nature ce ta yi. A wannan kafirci ne. Allah ne ya komai. Duk abin da kana samu, kai hatta waya da kake ni'ima ce ta Allah. Ba wai ƙoƙarin bature ba ne, namu yayi ƙoƙari, amma sinadarin da yake isar da saƙon Allah ne ya sanya shi. Asali dama Allah ya tsara haka. Allah ya tsara cewa akwai sinadarin da ya halitta na iskar da za ta ɗaukar magana daga uwa duniya ta kai wani garin. Inda Allah bai tsara haka ba, wanda ya sai haka. Hatta ni'ima ta mota, in ka hau mota ka je Abuja ka gode ma Allah. Saboda in Allah ya ga da motar ba za ta tafi ba. Shi wanda Allah ya ba ƙwaƙwalwa din yayi motar, waye halice shi? Allah. Da ya Allah ya shi mahaukaci ba zai ma mota ba. Sai da Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta ilimi. Sannan bayan ba shi ƙwaƙwalwa kuma Allah ya sanya ainihin ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa wanda su aka haƙo aka yi motar. Inda ɗan adam ɗin yana da wayo amma kuma dai tona ƙasa bai samu komai ba, da ƙasa zai ma motar? Kaga ba zai ma mota da ƙasa ba ko motar ƙasa ko motar kara. Sai da Allah ya sanya ma'adanai na ƙarafa da mai da waye, sai a haƙo sai a yi mota. Saboda ka ji abin da ka hau ko jirgin sama ka hau, ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Shi ma ni'ima ce ta Allah. Shine ma'anar al-i'tiraf, yadda da cewa abin nan fa na Allah ne. Duk yanda kaga mutum ya shiga ya fita ya tsara abu, to ƙarshe dai abin yana komawa zuwa ga Allah, domin shi kanshi mutum ɗin sukutum ɗinsa waye shi? Allah ne shi. Kuma waye yi shi har ya bashi dabara na ya halicci kaza ya halicci kaza? Allah ne. To sai kuma at-tahaddathu biha zahiran, mataki na uku kenan, ka faɗa aji. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kada ka zama ka cika ka murja bakinka. Ka san akwai wani Allah zai bashi abu yayi shiru, ba a san kai shiru. Ko mutum ne ya baka abu, alal akalla ka gode mai, kuma zai ji daɗi ma ya ji ka gaya ma wasu, ce Allah ku taya ni godiya, wane ya bani kaza. Sai a ce ai wane mun ji an ce kama wani kaza, Allah ya saka da alkhairi, zai ji daɗi. To shine at-tahadduth, ka dinga ba da labarin ni'imar da Allah ya ma. Za ga wani kullun yana samun kuɗi amma bai zuwa ya faɗa, sai ran da ya asara ko sai yau fa na yi asara, to jiya da shekaran jiya fa mai kai da muka ji shiru, ko ba ka ba ne? Innal insana khuliqa halu'a, idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhairu manu'a. In ka ji ana raki to ba akwai matsala ke, amma ka ji shiru to kuma yana tafiya ne. To kada ka zama haka.
Tunda dai in ka ji ba daidai ba za ka yi raki, to in ka ji daidai ya kamata ka faɗa. Kamar ɗan adam sai ya ɓoye, bai so a sani. At-tahadduth bi ni'matillahi shukr. Ba da labarin ni'imar Allah ba a babi na alfahari ba, a babi na godiya ga Allah. Wannan shi ma godiya ce. To sai na huɗu wanda shine yafi wahala, shine isti'maluha fi ta'atillah. Amfani da ni'imar wajen yi ma Allah da'a. Ko da kai wancan guda uku, in aka fada a nan to baka cikin masu godiya. Abinda Allah ya baka ni'ima sai ka kalli ya za a yi kai amfani da shi wajen abinda Allah yake so. To kaga ka zama mai imani kenan, kuma ka zama mai godiya, kuma ka zama mai kunya. Kisa manzala ce innal haya'a minal iman. Kunya tana cikin mene? Imani. Domin rashin kunya ne Allah ya baka ni'ima sai kai amfani da ni'imar sai ka saba mai. Kaga wannan mutum bai da kunya. Allah ya baka ido lafiya kalau sai kai ta kallon haram da idan. Maimakon ka kalli Qur'ani ka haddace ayoyin Allah, ka kalli sama da ƙasa ka ƙara imani, a sai mutum ya ce ke ta kallon haram. Kaga kamar ya ce Allah ka ƙwace idan ka ko? Inda mutum ne da tuni ya ƙwace idan nan. Wallahi da ababen da Allah ke ba mu muke saba mai da shi, da mutum ne ya bayar da ya ƙwace. Yace da mun da kana in baka abu kuma ka saba mun, kamar yadda mawaƙi ya ce u'allimuhu ar-rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani wa kam 'allamtuhu nazma al-qawafi wa lamma qala qafiyatan hajani. Kullun in dinga koya ma yadda ake harbi saboda ka zama maharbi ka harbo zomo, amma lokacin da hannunka yayi ƙarfi sai ka rasa wanda zaka harba sai ni. Kaga in ni na baka abin harbin azan ƙwace ko? Wa kam 'allamtuhu nazma al-qawafi, ya ce so da yawa ni nake koya mai yadda ake tsara kafiya a rubuta waƙa, amma falamma qala qafiyatan hajani, san da ya zo zai rubuta waƙa ta farko sai mun zambo a waƙa. Ni na koya mai waƙa kuma ni ya fara zagi a waƙa. Kaga wannan rashin kunya ne. To wannan misali kenan. Walillahi almasalul a'la. Allah ya baka ni'imar ido, me kaga gode bai sai ka saba mai da idan. Ya baka ni'imar lafiya, me kuka gode mai da lafiyar taka sai ka saba mai. Ya baka kuɗi, me kuka gode mai ka taimaki addinin Allah, a'a sai ka je kuma kana saba ma Allah. Kaga wannan baka gode ba. Wannan shi ake ce ma godiya. Kuma suna cewa ita godiya ita ce da baibayi ta ni'ima. Ni'ima in ta zo, in kana so ka mata da baibayi ka gode ma Allah sai ta tabbata. Amma an kake godewa sai ta gudu. To shine manan ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ya Allah zai muku azaba in dai kun gode mu. Kun ga hakikanin godiya, ashe duk wanda ya gode ma Allah hakikanin godiya ba zai saba ma Allah ba ko? A yanda muka bayani nan, ka kalli abin da Allah ya baka sai kai amfani. Mu kuma mutane mukan raini, muna da raini ko? Yanzu akwai mutumin da ka bashi naira 10 ba zai amsa ba. Ce ni yaro ne zaka ba naira 10? To ka rabu da shi ka ba Allah, shi Allah zai amsa. Ko ba ka ba ne? Ko naira 20 sai ya ki amsa, to ka ba Allah, shi Allah zai amsa. Domin shi shakir ne, zai amshi ɗan kaɗan ɗin kuma ya amsa kuma sai ya bunƙasa shi. Manzala ce man tasaddaqa min kasbin tayyib walau bi idli tamr fa inna Allah yataqabbaluha bi yaminihi. Duk wanda ya saraka da kyakkyawan nema, nema na halal, ka nemi abu na halal kai saraka da shi, Allah zai amshi abin da damansa kuma sai ya bunƙasa abin, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake kiwon ɗan raƙumarsa guda ɗaya, hatta ya kuna mithlal jabal, har wannan ya zama kamar katon dutse. To shi ma'anar shakir, Allah yana da godiya da ka duk yanda ka bayar zai ansa ya gode, duk da wadatar shi. Ka san mu nan yanzu a duniya idan mutum kaga ya amshi kaɗan ɗin zai iya amsa kaɗan, amma in ya ji bai da ko sisi ko? In mutum ya ga bai da ko sisi ko naira 50 ka bashi zai iya amsa ko fiye ta sha. Amma in ga ya bunƙasa to bai amsa kyauta ya gode ya ɗauke ta a matsayin kyauta sai in an bashi da yawa. Amma shi Allah subhanahu wataala duk da wadata shi amma sai amshi kaɗan duk da baya buƙata, amma sai ka bayar ya amsa kuma ya bunƙasa shi. Wa kana Allahu shakiran alima. Kuma Allah baka yin aiki ki baka lada saboda yana godewa, bai cewa ya raina. Ina fata an gane. Isa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa daga cikin godiyar da Allah yake ko ibada kai nan take in dai Allah ya amshi ibadar to sai ya gode ma, zai dan bantalo wani ɓangaren ladan tun a duniya fara baka. Yace daga ciki akwai abu da mutum yake samu na kwanciyar hankali.
Da sanyin zuciya da samun natsuwa in yayi ibada. Amma yake cewa shi yana ganin duk wanda ya bauta ma Allah bai samu wannan natsuwar ba, bai samu wannan kwanciyar hankalin ba, to ya zargi ibada. Domin Allah mai godiya ne, to in dai ko ya gode ma, to zai dan baka wannan kwanciyar hankalin. Baka ma Allah bauta ya baka da yanda da kai da baka yi ba duk ɗaya, a in dai kai sai kaga tasirin yin haka. To in baka ga tasirin ba, to ibada ce akwai matsala. Ina fata an gane. Sai Allah ce me?
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Na'am.
وكان الله سميعا عليما.
Arwaito Abdullahi dan Abbas yana cewa la yuhibbu Allahu an yad'u ahadun ala ahadin illa an yakuna mazluman. Allah baya son wani ya dinga ma wani mummunan addu'a sai dai in an zalunce shi. Idan mutum ya zalunce ka, ya fi ƙarfinka, ba da fi kamar addu'a, ce Allah ya kwato mu haƙina. In ma zaluncin ya kai ya kawo, ka ce Allah ya yi maganinsa. Amma in ba haka ba, ba a so kawai ka zo ka dinga ma wani mutum mummunan addu'a. Wannan shine ma'anar la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Ba a san bayyana mummunan zance sai ga wanda aka zalunta. Idan an zalunce ka, to ba da fi kama wanda ya zalunce ka addu'a, musamman in ka san zalunci ne na ganganci wanda yake babu wani uzuri, to lallai ba laifi ka yi addu'a ga wanda ya zalunce ka. Wasu malaman suka ce wannan hadisi, wannan ayat tana nufin cewa idan mutum ya zage ka, to in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, ba laifi karama, domin ya zalunce ka ko? Amma a tashin fari bai kamata ka yi zagi ba, amma in ya fara zagin ka, to kai sai karama, kaga ya zalunce ka ne. Domin hadisi ya tabbata, al-mustabbani ma qala fa al-badi ma lam ya'tadi al-mazlum. Manzala ce masu zagi guda biyu, duk abin da suka faɗa na zagi, to laifin yana ga wanda ya fara zagin. Za a haɗa shi a sa shi akan wanda ya fara, malam ya'tadi al-mazlum, matuƙar wanda aka fara zagi bai ƙetare iyaka. In ya ƙetare iyaka, to sun zama ɗaya kenan. Yasa Abdulkarim bin Malik Aljazari yake cewa huwa ar-rajulu yashtumuka fatashtumu, shine mutum ya zage ka, kai ma ka zage shi. Wasu malamai suka ce wannan ayar tana magana akan musulmi ne da kafirai suka kama, suka ce sai yayi mummunan magana, kila maganan ma kafirci ce. To aka ce idan yayi magana ta kafirci a lokacin bai da laifi, shine ma'anar la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Kamar yadda aka wasu musulmai a Makka irin su Ammar bin Yasir, a ce sai sun zagi annabi ko sai sun faɗi kalmar kafirci, to sai Allah ce wannan ba su da laifi. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum 'adabun azim. Ina fata an gane. Malamai suka ce wannan ayar ta nuna cewa babu laifi kenan a yi addu'a a bayyane ga azzalimai, sai dai ba wai wajibi ba ne, ba kuma mustahabi ba ne, a'a babu laifi. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda aka zalunce shi ya nemi taimako, ya nemi ya ɗauki fansa, babu laifi. Amma idan ya ce ya yafe, to wannan yafe shi yafi. Isa Allah ce wa kana Allahu sami'an alima, Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai Allah ce mai
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء.
Na'am.
أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah subhanahu wataala ce in tubdu khairan, in kun bayyana alkhairi, ayyukan alkhairi ku yi su a bayyane, aw tukfuhu, ko kuma ku koye shi ku yi shi a sirre, a sirrance, to duk alkhairi ne. Shi aikin alkhairi akwai sanda ake so a bayyana shi, idan ya zamto ana yi ne saboda a samu wanda za su yi koyi, kamar ba da zakka. Wanda suka ce ba a son ka ba da zakka a ɓoye ba wanda ya sani, Domin zakka ibada ce ta musulunci, sha'ira ce min sha'airul islam, to nan ba laifi a bayyana. Kamar wasu ayyukan alkhairi wanda yake in an bayyana su akwai nuna ƙarfin musulunci, kuma za a zuga wasu wanda ba su yi niyya ba su ma su yi koyi, duk wannan babu laifi. Akwai kuma sanda ake ɓoye saraka, kamar sanda zaka ba mutum abin da ba zakka ba ne, kuma yana da mutunci da matsayi a gurin mutane. Kada ka zo cikin mutane ka ce assalamu alaikum, ka zaro kuɗi ka miƙa mai, to zai ji kunya. Wani malami ya ce duk wanda ka ba kuɗi a bayyane to kun yi wanwan, kai ka bashi, amma kunyar da ka sa ya ji to ya tsiyayar da ladar taka. Mun san samu ne ka same shi a cikin dare ka bashi da ka kai sai shi, domin ko shakka babu ba mutum abu cikin mutane yakan sa ya ji nauyi, amma in a ɓoye ne ba zai ji wani nauyin an samu. An gane ko? To amma ita sadaka ko an bayyana ta ko an ɓoye ta, abin da ake so ikhlasi da yi dan Allah. Ina fata an gane. Saboda ka halin da ake ciki, akwai wanda dan ka bashi a bayyane ba da dama, almajiri ne ya zo yana bara, jama'a a taimaka min, ya tsaya a gaban masallaci ya cire hula, to wannan ya kai iya shi dama ya yadda a bashi a bayyane ko ya riga ya mai da bara kila ma sana'a, wannan babu laifi. Amma mutum mai wanda yake bai mai da bara sana'a ba, to irin wannan sai sadaka ta sirri tafi. Ina fata an gane. Aw ta'fu an su'in, ko kuma ku yi afuwa, ku yi rangwame game da wani mummunan abu da aka muku. Can an ce ba laifi ka yi addu'a, ba laifi ka faɗi magana mara daɗi. Yasa malamai suka ce hatta giba tana da istithna'at. Akwai mutumin da baka giba shi ko da ka faɗi abin da ya mai. In mutum ya zalunce ka, zaluncin da ya kai ya kawo, ka zo ka faɗa wani ya zalunce ni, ko ka kai ƙara ka faɗi mummunan halinsa, abin da ya ma baka giba shi, baka yi gurmasa, domin shi ne ya zalunce ka. Ko mutum ya anshi bashi a hannunka, kai kai ya ƙi biya, to dan ka faɗa cewa wani fa ina bin shi bashi ya ƙi biya ne, yana da taurin bashi. Dama manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa matsalul ghani zulmu, taurin bashi na mawadaci zalunci ne. Mutum zai iya biya ya ƙi biya, to wannan zalunci ne. Yuhillu irdahu, wannan yana halatta a ci mutuncin shi ko a gaban alkali, matuƙar an san zai iya biya ya ƙi biya. To amma duk da haka dai idan mutum yayi afuwa, afuwa shi yafi. An gane ko? Aw ta'fu an su'in, ko kuka yi ainihin rangwame game da mummunan abu, to babu laifi, wannan ma shi aka fi so. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, domin shi ma Allah ai mai afuwa ne kuma mai iko ne. Kamar ana cewa ku koyi da wannan sifa ta Allah. Allah yana da afuwa duk da ƙarfinsa, duk da ikonsa. Shi yasa ya haɗa tsakanin afuwa da ƙudura. Afuwan mai afuwa ne, amma afuwarsa ba afuwa bace ta kasawa, a'a afuwa ce ta yana da iko, yana da ikon da zai kama mutum amma sai ya ƙyale shi. Domin daman ainihin babban afuwa shine kai afuwa lokacin da mene kake da iko. Kamar yadda mawaƙi yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi'afwika al-juhala. Idan kai afuwa, kana afuwa ne a lokacin da kana da iko. To Allah yana da ikon da zai kama mutum, amma sai ya afuwa. To kai ma kai afuwa. Ina fata an gane. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya afuwa, afuwa wanda za ta kawo gyara, to ladashi tana wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bawa ma nakasat sadaqatun min mal, sadaka ba ta tauye dukiya. Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa azza. Allah kuma bai ƙara ma bawa afuwa ba face wannan bawan ya samu ɗaukaka. Wa ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ba wanda kuma yi tawadu'u dan Allah face sai Allah ya ɗaukaka shi. Ashe afuwa da yafiya yana sa ka samu izza, ba wai raina ka za a yi ba. Idan aka ma laifi ka ce ka yafe, wannan ba zai sa a raina ka ba. Zai ce ai na ƙyale su za su raina ni, za su raina ka. Matukar ka yi afuwan lokacin da kake da iko, to ba za su raina ka ba, sai Allah ya ƙara ma izza da buwaya. Kuma kai ma sai Allah ya ma afuwa. Fa'fu wasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa, ku kauda kai, ku ba ku san Allah ya muku gafara. Da yadda kake ganin an ma laifi, to kai ma kama Allah laifi ko? Kuma laifin da kama Allah ya fi yawa. Saboda ka in kai afuwa ka ce na yafe, ni ma Allah ya yafe mu, to Allah sai ya yafe ma, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Sai Allah ya ce mi
إن الذين يكفرون بالله ورسله
Na'am.
ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله
Na'am.
ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle wanda suke kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma suka yi kafirce wa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, kuma suna so su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Su suna cewa su mumine ne, sun yarda da Allah amma ba su yarda da manzan Allah ba. Kaga kamar sun raba tsakanin Allah da manzansa, sun ce zaka iya yin imani da Allah kuma ka shiga aljanna ko da baka yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Yahudawa suke ganin, tunda su dai banu Isra'ila ne, jikokin Annabi Ibrahim, kuma an turo musu da Annabi Musa da Attaura, sun yadda, to ko sun ce ba su yarda da Annabi ba, ba matsala. Wa yaquluna nu'minu bi ba'd, asuna cewa mun yi imani da wani sashen annabawa, duk annabawa mun yarda da su, amma banda Annabi Isa da Annabi Muhammad. Bi ba'd, amma mun kafirce ma wasu daga cikin annabawa, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Yahudawa da Nasara suka kafirce ma. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suna son ma su riki wata hanya tsakanin haka, tsakanin wayannan manzannin da wayannan manzannin, su riki ainihin hanya da za su dinga bi na raba tsakanin annabawa, su zaɓi wanda suke so su ce sun imani da shi, wanda ba sa so kuma su ce ba su yarda da shi. Allah ce to duk wanda ya kafirce ma annabi ɗaya ya zama kafir. Yace ulaika humul kafiruna haqqan, waɗancan da za su ce sun imani da wani annabi ba su yarda da wani ba, su ne kafirai, kafirci na tabbas, babu ainihin shakka wajen kafircinsu. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, Allah ya ce kuma mun yi tanajin azaba ta wulakanci ga kafirai, kamar yadda su ma suka yi wulakanci ga annabin Allah mafi girma, suka ce makaryaci ne, suka karyata shi, to Allah zai wulaƙanta su a kiyama sakamakon abin da suke na karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce walladina amanu billahi wa rusuli, wanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah gaba ɗayansu, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su raba tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba, suka ce dukkansu mun yi imani da su, kamar yadda musulmai suke yi ko amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wannan shine aqidar musulmai. Qul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa isa wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kun ga koda haɗin kai ake nema, a ce ana son neman haɗin kan musulman duniya ko kuma mutanen duniya ba musulmai ba, wani addini ne zai iya haɗa kan mutane? Addinin musulunci ko baka ba ne? Domin addinin musulunci ya yarda dukkan annabawan Allah.
Kai musulmi baka da matsala da Bayahudi. Bayahudi zai zauna da mai musulmi, ba zai taɓa jin abin da abu mara daɗi ba. Duk sanda aka ambaci Annabi Musa, zai ji musulmi ya girmama shi, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ko baka ba ne? Ba zai faɗi mummunan kalma game da Annabi Musa ba. Kaga ya girmama annabinka. In an ambaci Annabi Isa, Kirista ba zai taɓa jin wata kalma mara daɗi ba daga bakin musulmi ya faɗe ta akan Annabi Isa. Zai ce alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, ko? Musulmi ba zai zama musulmi ba sai ya yarda da dukkan annabawa. Kaga ashe musulmi shine dan zaman lafiya, shine yake girmama kowa. Yanzu kamar mutane ne guda uku suke tafiya, aka ce dala ku zauna lafiya, to za mu zauna lafiya. Mutum ɗaya yana girmama baban sauran mutanen, in ya ga baban zai ce sannu baba, ya gaida su, ya tsuguna ya gaida baban kowa misali. Amma su sauran biyun suna zagin baban shi. To tsakaninsu da shi wa yake neman zaman lafiya, su ko shi? Shi ne ke neman zaman lafiya ko? To kaga yanzu Yahudawa da Nasara suna zagin annabi. Mafi ƙarancin zagi suna cewa ba annabi makareci ne. Mu kuma annabawansu annabawanmu ne, mun yarda da su. Muna ganin cewa ma baka isa ka zama musulmi sai ka yarda da Annabi Musa, sai ka yarda da Annabi Isa, sai ka yarda da dukkan annabawan da Allah ya turo wa bani Isra'ila. Kaga shi addinin musulunci shine addinin zaman lafiya, shine addinin haɗa kan al'umma. Amma Allah ya turo annabawa sai ka zaɓi ɗaya ka ce kai baka yarda da shi ba. Alhali duk dalilin da yasa kai imani da wancan, akwai wannan dalilin da ninkin ba ninki ga wannan. Yanzu ka tambaye ba Yahudi, me yasa kai da Annabi Musa? Zai ce saboda Allah ya bashi at-Taura. To shi kuma manzo Allah, Allah ya bashi Qur'ani ko? Da at-Taura da Qur'ani wanne fi? Kawo mana at-Taura. At-Taura yanzu an caccanza, an ƙara, an yi ƙare-ƙare da rage-rage. Amma Qur'ani ba a ƙara ba, mene ba a rage ba. Yanzu duk duniya ba mutum ɗaya da zai ce mai haddace at-Taura. Hadda ta sai ce ya santa. Amma ya haddace ta tana kan shi daga shafi, daga aya zuwa aya babu. Amma Qur'ani fa ga miliyoyin mahaddata Qur'ani ko? To me yasa kai da Annabi Musa saboda an bashi at-Taura? Ba kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda an bashi mene? Ainihin shi kuma da aka ba Qur'ani. Yace a saboda Annabi Musa an bashi mu'jizoji. Sai mu ce faɗa mana mu'jizar da aka ba Annabi Musa. Duk mu'jizar da aka ba Annabi Musa zaka ga an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta da ƙari. Daga cikin mu'jizar Annabi Musa akwai lokacin da Annabi Musa mutanen shi suke neman ruwa ko? Fa qul nadrib bi asakal hajar. Aka ce ka daki ainihin dutse da sandarka ruwa zai fito. A yadda ki dutsen sai ga ruwa yana mene? Yana fitowa. Wannan mu'jiza ce ko shakka babu. Sai mu ce shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba ma dutse ba sai ya bugi dutse ba, daga tafin hannunsa, daga ƴan yatsunsa ruwan yake fitowa. Idan ya ce to shi Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya biyo shi Allah ya tsaga mai ruwa, ko baka ba ne? Ruwan ya teku ya tsage ya bi ya wuce. Ce ƙwarai ko wannan mu'jiza ce, yana nuna matsayin Annabi Musa a wajen Allah. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma shi ba, almajiransa sahabbansa da suka zo wucewa ruwa ya tara hanya, su ruwan suka taka suka wuce. To kaga ashe idan mutum mai hankali ne, duk wani dalili da zai saka ce da yadda da Annabi Musa, to akwai irin wannan dalilin da ninkin ba ninkin sa da ya kamata ka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani dalili da zai saka ce ka yadda da Annabi Isa, to akwai irin wannan dalilin da ninkin ba ninkin sa da ya kamata ka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mu'jiza ce, idan yawan mabiya ne, idan hujja ce, idan ɗaukaka ambato ne, duk wani abu da Allah ya ba wani annabi. Hadisa manzo Allah ke cewa babu wani annabi da Allah ya aiko face Allah ya bashi wata aya wanda saboda wannan ayar mutane suke yin imani. Mutane za su kalli ayar su ce eh gaskiya fa wannan gaskiya ne, ba wanda zai iya wannan in ba annabi ba. Yace wa inna ma kana allazi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya. Ni kuma abin da aka bani wanda zai jawo min mutane shine wahayi na Qur'ani, shine aya mafi girma. Wa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Manzo Allah ce ina fatan in zama ni ne nafi kowa yawan mabiya ranar tashi alkiyama. Kuma haka abin zai faru. Babu annabin da yake da mabiya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Qur'anin da kake gani yafi kowace mu'jiza. Domin mu'jiza iri biyu ce. Akwai mu'jizar da take gamsar da jahilai da malamai. Akwai mu'jiza kuma da take gamsar da malamai. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi a ƙarshen zamani.
Kuma Allah ya kaddara cewa a ƙarshen zamani ɗan adam zai samu ilimi mai yawa. To sai Allah ya ba manzo Allah mu'jiza ta ilimi, shine Qur'ani. Ya shafi ba da labarin abin da zai zo, da ba da labarin abin da ya wuce, da ba da labarin wasu abubuwa masu zurfi na halitta, wanda yake sai an yi bincike shekara da shekaru sannan sai a gano abin da shi manzo Allah ya faɗa fiye da shekara 1000. Amma yanzu in ce ma ina sanda ta Annabi Musa, ba ta nan ko? Ina taguwa ta Annabi Salih, ba ta nan. Ran da aka ce Annabi Musa ya bar duniya da mu'ujizozin da Allah ya bar shi gaba ɗaya shikenan sun tafi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi baya nan, gashi kuma mu'ujizar shi tana nan ƙara ma bayyana take. Abinda ba a gano ba jiya da shekaran jiya, gobe sai kaga an gano. Abinda Qur'ani yana ƙara tabbatar da cewa wannan Qur'anin fa mu'jiza ce, gagara misali ne. Kuma har yanzu ana shela, har yanzu ba a kulle ainihin fagen fama ba, inda wanda yake ganin yana da ya shirya ya zo ya kawo aya 10 irin Qur'ani. Har yanzu ƙalubalen yana nan, kuma maƙiyan Allah suna ji, amma sun yi shiru, sun koma gefe, sun san abin ya fi ƙarfinsu, sun san faɗan ya fi ƙarfinsu, ya suka koma da suka mai da shi wasa, suka koma suna yaƙar addinin musulunci ta wata fuskar. Amma dai ta hanyar a ce a warware Qur'ani, ko a kawo cewa a Qur'ani akwai ƙarya a ciki, ko kuma ga wani Qur'ani mun rubuta. Yanzu ka dubi yadda ake buga littattafai a duniya, kullum buga littattafai ake, ko kullum marubuta rubuce-rubuce suke. Yanzu ana cikin duniyar rubutu ne, ana lissafa ƙasashen da ake rubuce-rubuce. Ƙasashen Turawa sun fi ko'ina yawan rubuta littattafai. Amma har yanzu duk da wannan marubutan da aka samu, har yanzu an kasa samun wani ce shi dai wannan ƙalubalen da aka shekara 1000 ana mana, bari dai mu ba da amsa mu huta. Har yanzu ba za a iya ba, kuma ba za a iya ba har duniya ta tashi. To kaga yanzu in ka ce ka yarda da Annabi Musa ko Annabi Isa, sai a ma dariya, kuma ka ce baka yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To aqidar musulunci ita ce aqidar da babu tufka da warwara. Dukkan annabawan Allah muna girmama su, mun yi imani da su, duka mun yarda da su, dukan su manzanni ne na Allah subhanahu wataala. Bai halatta ka ainihin tauya wani annabi ba. Kaga wannan ita ce aqida ingantacciya, aqida wanda take ta dace da hankali. Amma da aqidar ba ta musulunci ba, za ga akwai saba ma hankali, akwai tufka da warwara. Abu iri ɗaya ka ce ka yarda da wannan kuma baka yarda da wannan, kuma duk iri ɗaya ne. Dukkan su sun ce annabawan Allah ne, kuma annabawan nan gaba ɗaya sun ce a bakin su ɗaya, dukkan su sun haɗa baki sun ce duk abin da muke kira iri ɗaya ne. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira zuwa gare shi shine Annabi Musa ya kira ko tauhidi, abauta ma Allah shi kadai. To da awar tasu duk iri ɗaya ce. Da a ce ma da awar tasu akwai bambanci, ko ba ka ba ne? Wannan ya ce abauta ma Allah, wannan kuma ya ce a'a ba Allah za a bauta ma ba. To in ka ce ka yarda da wannan baka yarda da wannan ba, a iya cewa eh a nan kayi tunani. Amma 'yan sako ne gaba ɗaya sun zo da sako iri ɗaya, sai ka zaɓo suka ce eh wannan gaskiya yake, wannan kuma ƙarya yake. Wannan hauka ne. Yasa Allah ce masu raba tsakanin manzanni to kafirai ne. Ƙaryata manzo ɗaya kaman ƙaryata dukkanin manzanni ne. Yasa Allah ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, wanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah ba, ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗancan su ne wanda Allah zai ba su ladan su, wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Sai Allah ce
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا. أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Na'am.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك
Na'am.
فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Na'am.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'aluka ahlul kitab, mabuta littafi Yahudawa kenan suna tambayar ka. In an musu wa'azi an ce su musulunta, su ce a'a, su ba za su musulunta ba sai in an sauka musu da littafi daga sama. An tunazzila alaihim kitaban min sama, wai ka saukan musu da littafi daga sama. Wasu wannan Qur'anin ai ba su aka ba ba, a'a, kowa a turo mai da littafi daga sama zuwa gare shi, kamar yadda su ma mushrikai suka ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Wai wannan littafin ai kai aka ba mu, mu ma a rubuto littafi kowa a turo mai gidan shi, a ce daga Allah zuwa wani. Wannan da ya zo yana wa'azi yana cewa shi annabi ne, annabi ne, ku imani da shi. Wai in ba an yi haka ba za su imani ba. Hatta tunazzila alaina kitaban minas sama, sai ka sako mana da littafi daga sama, ko kuma a saukan ma littafi kamar yadda aka saukan ma Annabi Musa gaba ɗaya. Kuma sannan za a saukar da littafin mu daga sama mu ga cewa ga littafin nan gashi nan gashi nan, ya sauko daga sama muna kallo a idan mu a rubuce, ya sauko ya sauka a gabanka. Sai Allah ce faqad sa'alu man Musa akbar min zalika. Sai Allah yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ta'annuti da Yahudawa suke mai, yake cewa kai haƙuri, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan girma. Annabi Musa ma da suka ce sun yarda da shi, sun yi imani da shi, amma shi ma suka mai tambayoyi marasa daɗi. Daga cikin tambayoyin da suka mai, faqalu arina Allah jaharatan. Akwai wanda suka ce mai ma sai ya nuna musu Allah a fili sun gan shi. Wasu malaman tafsir suka ce wayannan da suka ce suna son su ga Allah wasu mutane ne guda 70 fa. Allah ya ce Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 da suka fi kowa nagarta cikin Bani Isra'il, a je da su wajen dutsen Tur Sina su ma ji yadda Allah yake magana da Annabi Musa. Aka je da su, suka yi tsarki, suka yi alwala, suka yi wanka, aka je da su. Allah ya ma Annabi Musa wahayi, suna gefe suna kallo. Amma bayan an gama suka ce a to ai mu magana kawai muka ji, in ana so mu imani mu ga Allah ido da ido. Kaga irin wayannan mutane ya zaka yi da su? Arina Allah ai jaharata. Wasu malaman tafsir suka ce a lokacin da Annabi Musa ya kawo musu at-taura ne, bayan Annabi Musa ya je miƙati wajen kwana 30 ko 40, Allah ya rubuta mai at-taura ya bashi, ya zo da ita. Annabi Musa ya tara banu Isra'ila ya ce ga at-taura Allah ya sauka mu. Suka ce wata at-taura? Ya ce ga ta. Suka ce ina ya za ka kai ka yi tafiya bayan kwana biyu ka dawo mana da wasu alluka cewa wai Allah ne baka. In kana so mu imani ka nuna mana Allah, mu ma mu ga Allah. Wai me yasa ma wai Allah kake da yake ma magana? Mu laifin me muka da Allah ba zai mana magana? To kaga wayannan mutanen dan sun ce maka sauka musu littafi daga saba, kakka damu. Annabi Musa fa a gaban su fa Allah ya halaka Fir'auna, wanda Fir'auna ya razana banu Isra'ila, sun tsorata da Fir'auna, amma a gaban su Allah ya halaka shi. Amma Allah yana halaka Fir'auna sai gashi suna neman wani abin bauta kuma bayan Allah. Yasa wani bai Yahudi ya zo wajen Ali bin Abi Talib, wai yana so ya ba musulmi gori gori, yana cewa kai musulmi a gaishe ku, wai tun kafin annabinku yana mutuwa ko birne shi ba ku yi ba kuka fara rigima kan shugabanci. Eh, ba ku birne annabinku ku ba hatta qalat al ansar minna amir wa qalat al muhajirun minna amir. Ce annabinku ya mutu kafin ku birne shi, wannan suna cewa mu ne shugabanni, wannan suna cewa mu ne shugabanni. Kamar yana so yana cewa musulmai ba mutanen ƙwarai ba ne. Sai yake cewa ku kuma ƙafa ku bata bushe ba daga ruwan tekun da Allah ya tsiratar da ku ya halaka Fir'auna, tun kafin kafa ku ta bushe, hatta qultum ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suna ƙetare teku ba sai suka ga wasu suna bauta ma gunki, sai suka sake bashi suka ce kai Annabi Musa kaga wani abu kuwa, gashi suna bauta ma ainihin abin bauta, mun wa sanya yi mana gunkin mu da za mu bauta mawa. Annabi Musa ce Allah Allah ya wadaran ku, yanzu yanzu nan fa Allah ya halaka Fir'auna kuna kallo. To bayan Annabi Musa kuma ya tafi, suka ba su ji ba dai suka yi dan maraki suka bauta mawa. Saka banu Isra'il qaumun buht, sun fice sun yadda da Annabi Musa, amma kuma ka duba irin tambayoyin da suke musu, suke mai. Qalu arina Allah jaharatan, a nuna mana Allah a fili. Allah ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim.
Tsawa ta kama su saboda zaluncin da suka yi. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. La'allakum tashkurun. Saboda wai mummunan wannan tambayar Allah ya kashe su. Annabi Musa ta roƙon Allah cewa Allah a dawo musu da ransu tunda ba kwanan su ba ne ya kare, laifi suka yi aka musu ukuba da mutuwa. Allah ya tada su suna kallo. Summa takadhu al-ijl, daga baya kuma suka riƙe dan maraki. Mutane da hankalinsu suka yi dan maraki suna bauta mai. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan dalilai da hujjoji, al-ayatul bayyinat, ayoyi bayyanannu sun zo musu. Fa'afuna an zalik, amma duk da haka muka musu afwa bayan sun tuba. Allah ce wa atina Musa sultanan mubina, mun ba Annabi Musa hujja bayyananna, amma duk da haka banu Isra'ila ba su yi imani da shi ba, suna ta mai tambayoyi har yana cewa ya qaumi lima tu'dhunani ko wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Ya ku mutane, dan me kuke cutar da ni da tambayoyi da rashin biyayya alhali kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku? Sai Allah ce
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم
Na'am.
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت.
Na'am.
وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To ina ga za mu tsaya nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan wannan aya ta 154. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kada a manta, in Allah ya kai mu gobe za a nemi taimako na gidauniyar marayu kamar yadda takarda ta zo zuwa ga kwamitin masallaci. Muna fata masu halartar wannan majalisi na tafsiri kowa gobe zai zo da shirinsa don ya ba da wannan gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.